Yanzu dai takaddamar ta ɓarke a majalisar dattawa tsakanin Sanata Natasha Akpoti da shugaban majalisar, wato Godswill Akpabio, bata lafa ba. A ranar Talata, sanatar da ke wakiltar Kogi ta isa harabar majalisar tarayya domin komawa bakin aikinta bisa dogaro da hukuncin kotun tarayya ta yanke mata, wanda ya soke dakatarwar watanni 6 da aka yi mata. Sanatar dai ta isa majalisar tare da magoya bayanta, amma jami'an tsaro suka hana ta shiga harabar zauren majalisar. Idan dai ba ku manta ba, a watan Maris ne rikici ya ɓarke tsakanin Akpabio, inda har ta zarge shi da cin zarafinta. Wannan rikici ne ya kai ga dakatar da ita na tsawon watanni ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 6. A cikin hukuncinta, mai shari'a Binta Nyako ta bayyana cewa dakatarwar da aka yi mata ya yi tsanani, kasancewar doka ta ƙayyade zaman 'yan majalisa na kwanaki 181 a kowace shekara. Wannan na nufin sanatar ba za ta samu damar yin aiki a shekara ba idan aka dakatar da ita har na tsawon watanni 6. Tuna Sanata Natasha kuma ta bayyana cewa babu wata cikakkiyar hujja a rubuce da ke nuna an gudanar da sahihan taro da ya yanke hukuncin dakatar da ita. Duk da jajircewar da majalisar dattawa ta hana ta shiga, amma sanatar ta sha alwashin ci gaba da neman makanta haƙƙi ta hanyar doka. To ku me ra'ayinku game da wannan lamari na Natasha? Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta at Fact News Hausa da kuma Fact News Africa.